To a cikin wannan kira Annabi Lut alaihi salatu wasalam shi ma ya yi imani, domin Annabi Lut ya yi imani ne a hannun Annabi Ibrahim, kuma Annabi Ibrahim baffa yake ma Annabi Lut, ƙani ne kowa wa mahaifin Annabi Lut. To da ya tashi hijira sai ya tafi da Annabi Lut tunda ya yi imani tare da shi. Ya yi can wajen Palestine, shi kuma Lut yana Sadum, domin shi ma Lut an naɗa shi manzo. To yanzu karatu mun tashi daga alƙaryar Annabi Ibrahim zai koma kuma wajen Annabi Lut, shi ma kuma za mu ji yadda ta kasance. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Allah ya ce wa Lutan, Allah ya ce kuma ka tuna Annabi Lut, ka ambaci kissar Annabi Lut. Idh qala liqaumihi, Allah ya ce lokacin da ya ce wa mutanensa, innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Ya ce wa mutanensa, yanzu kwa dinga zakke ma alfasha, namiji ya bi namiji dan uwansa, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kuma ba wadda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin. Wannan al'amarin bin mazan su suka ɓare ta a leda. Daga shi kuma jarraba wanda ya samu mutanensa, ga kafirci, ga luwaɗi, ga fashi da makami. A innakum lata'atuna alfahishata, ya ce yanzu kwa dinga zakke ma irin wannan mummunar alfasha, muninta ya fi ma munin zina. Haka ma ɗigo muninsa ya fi munin zina. Mace ta nemi mace, domin saba wa fitira ne gaba ɗaya, ko dabbobi ba sa yi, ba dama rago ya bi rago ko tinkiya ta bi tinkiya. Ya ce musu yanzu wannan aiki, wannan aiki, ya ce yanzu kun ga ya dace, kun ga ya yi kama da mutum mai hankali ya samu kansa a cikin wannan? Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kuma ba wadda ya gabace ku daga cikin talikai akan wannan mummunan aikin, balle ma a ce wani ne ya koya muku ko kuma kun ɗauko ne daga wata al'umma. A innakum lata'tunar rijala, ya ce yanzu kwa dinga zakke wa maza 'yan uwanku, a wata sura ya ce shahawatan, don biyan bukatan sha'awarku. Sha'awar ka nemi namiji. Ya ce musu yanzu wannan ko abin da kuka sa a gaba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam baki uku ya ce la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut, la'anallahu man amila amala qaumi Lut. Annabi ya ce Allah ya tsine mawadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. Allah ya tsine ma wadda ya aikata Irin abin da mutanen Annabi Lut suke aikatawa. A wata riwaya, mal'unun man waqa'a ala bahima. Annabi ya ce tsinanne ne wadda ya afka madabba. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lut. Annabi ya ce la'ananne ne wadda ya aikata irin aikin da mutanen Annabi Lut suke aikata. Yanzu ba har lasisi suke nema a ba su ba? Eh, kuma Annabi ya faɗa, inna akwafa ma akhafu ala ummati amalu qaumi Lut. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsoro wa al'ummata, mafi tsoron abin da na fi tsoro kar ya riski al'ummata, Annabi ya ce amalu qaumi Lut, shine bin maza. Annabi ya ce wannan abu, Annabi ya ce ina tsoro al'umma na ta same shi. Eh, haka ne. Inna akwafa ma akafu ala ummati. Annabi ya ce mafi tsoron abin da nake tsorace ma al'ummata amalu qaumi Lut, shine su shiga harkar luwaɗi. Eh, kuma akan neman abin duniya, kan neman abin duniya. To abin da Annabi Lut alaihi salatu wassalam yi fama da mutanensa a kai kenan. Ba ruwansu ma da mata. Kasan mutum dama in ya zam ya daku a cikin al'amarin, to bayi ma sha'awar mace. Ko mace zai nema sai dai ya yi luwaɗi da ita. Haka idan mace ta dake a harkar maɗigo, to ita ma ba ta da buƙatar namiji. Kamar zina ne, Allah ya cire sha'awa na muharramanka a zuciyarka. Saboda ka ba za ka yi sha'awar mahaifiyarka ba, ba za ka yi sha'awar kanwarka ba, ba za ka yi sha'awar yarka ba. Duk wadda aka haramta muku aure, Allah sai ya zare wannan sha'awar a cikin zuciyarka. To idan mutum ya zama dakakken mazinaci, to haka sha'awar duk shi kuma abin da aka halatta mishi yake fita a ransa. Ba zai sha'awar matarsa ba, zai iya wata 6 bai kusanci matarsa ba, amma zai iya bin matan wani ya nema. Haka ne, zai iya wata 6, shekara bai kusanci matarsa ba, amma duk kankantan yarinya da zai ga ta wuce a unguwa, za ga ya fara bibiyanta. Ito kaga rayuwa kuma kai kanka dole ka yadda albarkar rayuwarka ta fita in kawai gari a cikin wannan. A innakum lata'tuna rijala, ya ce yanzu ku ɗin nan za ku dinga zakkewa maza 'yan uwanku, wa taqta'una sabila, kuna fashi, kuna tsare hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zakkewa da munanan alfasha hatta a majalisan zamanku. Yace yanzu ku haka za ku rayu? Duk wani majalisi da suke zama za ka samu to daba ce ta alfasha, za ka iya zuwa za ka wuce ka samu sai su yi tsaye su yi tsiraici. Duk wani fasadi, duk wani fasadi sun haɗa shi. Allah ya tada Annabi Lut ya ce yayi kira, yayi da'awa. Dama duk irin waɗannan abubuwa kira ne. Shi yasa duk juyin duniya da za a yi, kar ka dinga rabuwa da wuraren da za ka dinga jin wa'azi. Su waɗanda suka gabace mu, mutum da kansa yakan je ya samu mai wa'azin ya ce kamun wa'azi akan kaza, ce ba na iya sallan dare, ba na iya kaza, amun wa'azi akan kaza, amun wa'azi akan kaza. Yau ne in ana wa'azi ya shafi aikin mutum sai ya ce habaici ake mishi. Haka ne, haka ne. Karka dinga rabuwa da gun wa'azi, karka dinga rabuwa da gun wa'azi, karka dinga rabuwa da inda zaka je an ce Allah ya ce, Annabi ya ce.
A innakum lata'tuna rijala, ya ce yanzu ku ɗin nan ba ku da aiki sai bin maza 'yan uwanku, wa taqta'una sabila, bayan wannan mummunan aikin kuma ku je ku tsare hanya kuna fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma ku dinga zuwa da munkari, alfasha da mummunan aiki har wuraren zamanku. In dai za ka gifta ta inda suke, to sai barna ya taso, sai barna ya taso. Allah ya ce fama kana jawaba ƙaunihi, jawabin mutanensa bai kasance ba. Ba kun ji kalmomin da ya gaya musu ba? Allah ya ce fama kana jawaba ƙaunihi, amsar da suka bayar bata kasance ba illa an ƙalu, sai kawai cewa da suka yi, itina bi azabillahi in kunta minas sadiqin, ka zo mana da azabar Allah har in abin da kake kai ko kake kira a kai kana daga cikin masu gaskiya. Suka ce kawai ka ce Allah ya mana abin da zai mana. Ai duk haka suke yi, duk haka suke yi, duk haka suke yi. Samudawa ba mun karanta ba, suka kashe raƙumar Annabi Salihu, suka ce mishi ka ce ma Allah ya yi abin da zai.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Bayan gargaɗi da ya musu, Allah ya ce fa'aqarun naqa, suka je suka kashe raƙumar. Wa qalu ya Salihu, suka ce mishi ya Salihu, itina bima ta'iduna, ka zo mana da duk abin da kake alƙawartawa. Ka ce in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza, in ba mu yi imani ba za a mana kaza, in mun kashe raƙuma da a mana kaza. To duk abin da kace zai faru muna jira ya faru. Haka Adawa suka na'am.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ka ji ko? Kalu suka ce a ji'itana litalfitana ai litasrifana an alihatina, suka ce ka zo ne ka kautar da mu daga ababen bautanmu, mu daina bautan gumakanmu. Fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake alkawarta mana. Ka ce in ba mu yi imani ba akwai azaba, in ba mu yi imani ba akwai wuta, in ba mu yi imani ba Allah zai mana kaza. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce abin da kake alkawartawan ka zo mana da shi. Haka mutanen Makka suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa idh qalu Allahumma
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma, kaji su har da ma Allahumma za su yi rashin arziki. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika, idan wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajenka ne, kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, a wi'itina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba mai raɗaɗi, muna jira Allah. Allah suka kira. To yanzu duk waɗannan ba ƙananan 'yan iska ba ne? Eh, akwai wani wai zai yi waƙan batsa wai sai a Ramadan. Muka ce akai ƙaramin ɗan iska ne, ai ƙaramin ɗan iska ne, ga jajayen wuya kana jinsu. Haka ne, haka ne. A ba malam, ai tun da kaga su Fir'auna ba su gagari Allah ba, wallahi bata tarihinka kawai da kai, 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 bata tarihinka kawai da kai. Wa idh qalu Allahumma, suka ce Allahumma In kana hadha huwal haqqa min indika, idan wannan wahayi, wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajenka ne, fa amtir alaina hijaratan min sama, Allah ka mana ruwan dutse daga sama, awi itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai radadi. A wani guwa qalu rabbana ajillana.
قالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Wa qalu, suka ce rabbana, kaji su ma hadda rabbana, kai ka ɗauka addu'an arziki za a yi. Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, ajillana qittana, Allah ka gaggauto mana da kasonmu na azaba. Allah, maimakon har sai an jira mun je lahira, Allah a tsakuro a zo a mana a duniya. Wa qalu rabbana, suka ce ya Ubangiji, ajillana qittana, qittana bi ma'ana nasibana qabla yawmil azab. Allah, azaban da za a mana a lahira, Allah ka gaggauto da ita duniya a mana ita, in mun je lahiran a mana na kyauta. Na laifinmu suka ce a fara mana a duniya. Duk ba isgili ba ne?
Ba wanda ya isa ya faɗi yanzu aka.
Eh.
Ba wanda ya isa ya faɗi.
Babu, babu. A'a, haba malam. To kawai ka rufa ma kanka asiri, ka bi Allah. Idan ka samu kanka a cikin laifi, ka tuba, ka yi istighfari, ka koma zuwa ga Allah. Amma taurin kai da bijirewa, da a biyar da kai, da a biyar da kai, da a biyar da kai. Fama kana jawaba qaumihi, Allah ya ce amsar mutanensa bata kasance ba illa an kalu, sai kawai cewa da suka yi, itina bi azabillahi, ka zo mana da azabar Allah, in kunta minas sadiqin, in kana daga cikin masu gaskiya. Kala, sai ya ce rabbin surni, ya ce Ubangiji ka taimake ni, alal qaumil mufsidin, akan waɗannan mutane maɓarnata. Ce Allah ka shigo cikin al'amari. To sai Allah ya ce
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To yanzu lokaci yayi, ba sun ce a zo musu ba? Ka san Allah shi akwai lokaci, akwai lokaci. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Akwai lokaci, duk abin da kake yi akwai lokaci. To yanzu lokacin yayi. Allah sai ya aiko mala'iku ya ce su je su kifar da su, amma kafin su wuce su bi ta kan Annabi Ibrahim su mai albishir, matarsa za ta samu juna biyu, za a haifi Annabi Ishaq. Idan sun yi bishara, sai kuma su je su yi azaba a can. Eh, Allah kenan. Eh. Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, lokacin da manzanninmu suka je ma Annabi Ibrahim da bishara, qalu, sai suka ce mishi inna muhliku ahli hadhihi alqarya, suka ce mun zo ne za mu halakar da mutanen waccar alƙaryan. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya, ay inna muhliku ahli tilka alqarya. Lokacin da suka zo gidan Annabi Ibrahim, baƙi ne to, kuma a sifa ta mutane suka zo, suka yi sallama. Annabi Ibrahim ya musu goma ta arziki, irin duk abin da ake shirya wa baƙi na liyafa ya shirya, ya sa aka kama ɗan maraƙi aka yanka.
Aka soya na gasawa, aka gasa, aka kawo musu. Sai ya lura ba sa cin abinci. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum.
أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Wa imra'atuhu qa'ima.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Lokacin da ya ajiye musu abinci, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi, sai ya gafa ba su ɗaukan hannu suna cin abincin, na kirahum, sai ya tsargu, sai jikinsa ya ƙi karɓa. A wata sura ya ce ma katbukum ayyuhal mursalun.
قال ما خطبكم أيها المرسلون.
Ya ce wanda ke tafe da ku, ku ban labari. A wannan sura kuma lokacin da suka ga kamar hankalinsa ya tashi, ƙalu suka ce mishi la takaf, suka ce kar ka ji tsoro, mu manzanni ne, mala'iku ne, an aike mu ne za mu je mu cika aiki wa mutanen Annabi Lut. To amma Allah ya ce mu tsaya mu ba da bishara, shine walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. Ce to matarka za ta samu juna biyu, za a haifa maka ɗa Isaac, ɗa ne mai ilimi. Suka ba shi labari, suka ce to daga nan kuma an ce mu wuce mu je mu halakar da mutanen alƙaryar can. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya qala inna ahlaha kanu zalimin. A mutanen alƙaryan Allah ya ce sun kasance azzalumai. Kala sai ya ce musu inna fiha lutan, ya ce musu akwai faɗan uwana Lut. Kalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha. Suka ce mun fi ka sanin waye da waye a garin, kawai bari mu sallame ka mu tafi abin mu. Ba shi kenan ba. Kalu suka ce nahanu a'lamu biman fiha, mu ne mafiya sani, ma'ana mun fi ka sanin suwaye a garin. Cewa akwai Lut, suka ce mun san akwai Lut. Su kuma 'yan iska ana can ana ta iskanci, ba a san sauran awowi komai ya kare ba. Haka ne malam, haka ne. Shi yasa ake son shiri da tanadi ma rayuwa. Wani last abin da zai yi a duniya sata ne. Sata, daga gun satan za a buge shi sai lahira. Wani daga gun satan mota zai sata ya je faɗi da mota. Wani kuma ƙarshensa sallah ne. Haka ne. Duk aikin da za ka yi ka dinga ɗauka shi ne aiki na ƙarshe. Annabi ya ce in Allah na son mutum da alkhairi sai ya shirya shi akan kyakkyawan aiki kafin ya karɓe shi. Wani aikinsa na ƙarshe a duniya zina. Allah ya tsare mu. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha luta, suka ce mishi akwai Lut a cikin garin. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce mu ne mafiya sanin suwaye a cikin alƙaryan. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, suka ce za mu tseratas da shi da iyalansa da jama'arsa wadda suka yi imani duka, illa imra'atahu, sai dai matarsa, kanat minal gabirin, ita za ta zama daga cikin waɗanda za a bar su a garin a halakar da su. Kaga tun kan a tafi Annabi Ibrahim ai ya san bayani dalla dalla. To Annabi Lut na can na ta wa'azi. Lanunajjiyannahu wa ahlahu, za mu tseratas da shi da iyalansa, illa imra'atahu, sai iyalinsa matarsa. In an ce wa ahlahu ya shafi dukkan sauran iyalai, ‘ya'ya, mabiya, duk wanda suke karkashinsa, wadda suka yi imani da shi.
Illa imra'atahu, kawai sai matarsa, ita ba ta cikin wadda za su tsira. Kanat min al-ghabirin, ita za ta zama daga cikin wadda za su wanzu a garin a halakar da su. To sai Allah ya ce walamma
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce walamma an ja'at rusuluna lutan, lokacin da manzanninmu suka je ma annabi Lut, yanzu kuma sun isa garin. Si abihim, da ya gansu sai ransa ya ɓaci, wa daqa bihim zar'an, ya samu tashin hankali saboda ya ga mutane masu mutunci, ya san kuma rashin arzikin mutanensa. Tun da suka ga baƙin nan sai sun bi su. Ka san abin sakara ne, innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Shi yasa kar ka yadda ka kullu da sabon Allah, kar ka yadda. Yakan dawo kamar maye, yakan dawo kamar maye. In ɗan giya ne, in bai sha ba to gaba ɗaya rayuwarsa ta hargitse. In ɗan wiwi ne, in bai sha ba haka, in sigari ne, in bai sha ba to haka, in mazinaci ne, in ta motsa yadda ka san hauka haka kansa zai buɗe. To haka in mai neman maza ne, haka in mai yar maɗigo ce, duk saɓon Allah haka yake da wannan magagin in mutum ya zama addicted a cikinsa. Karka yadda duk abin da baka yi kar ka fara. Kaga waɗansu 'yan iska suna karta ana kaza ana kar ka fara, kar ka fara. Ƙarshe za ka zo ka fara caca a wannan gun. Mahaifiyarka tana kuka tana cewa ba ta so, kuma ba za ka iya bari ba. Kawai in ba ka yi ka bari, ka riƙe wayarka da kyau. Abun da ba ka yi kar ka fara. Gobe za ka zo wannan abun kana bin mutane kana cewa a taya ka addu'a ka bari, abu ya gagara. Ka bari kawai duk iskancin da ba ka yi kar ka fara. Wadda kake yi kai sauri ka taka wa kanka birki. In mutum yanzu masu masturbation ɗin haka suke fama. Mutum zai tuba ya yi kuka, daga inda abun ya motsa sai to shi sabon Allah haka yake. Duk abin da ba halinka ba ne, ko zama da su karkai, ko zama da su karkai. Ashar wannan da kaga ashar in ya riƙe bakin mutum yakan yi ashar ɗin a inda zai ji kunya. To haka ne, yana ganin bakin nan sun shigo sun nufo gidansa, bakinsa ne, sai hankalin annabi Lut ya tashi, saboda ya san yau akwai ɓacin rai. Ina jin a suratu Hud ne ya ce,
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Qalu ya Lutu.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'an. Lokacin da manzanninmu suka je ma annabi Lut, lokacin da annabi Lut ya gansu, Allah ya ce sai ya samu ɓacin rai da tashin hankali. Wakala ya ce haza yawmun asib, ya ce yau rana ce ta tashin hankali, yau rana ce da zanga masifa a cikinta. Tun da ya san duk yadda ya yi mutanensa sai sun bi baƙin nan, gashi baƙi na mutunci. Bai rufe baki ba, Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, sai ga mutanen garin sun zo suna mafofoti. Ba abin da yake tunani ba kenan dama. Al-ihra shine al-isra'u fil mashi, mutum ya zo yana irin dan jogging ɗin nan haka. Wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, sai ga mutanensa sun zo da hanzarinsu. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, haula ibanati, ga ‘ya'yana mata ku aura. Waɗansu malamin tafsiri suka ce yana nufin matan gari, domin kowane annabi ai uba ne na mutanensa. Haula ibanati, ya ce ga ‘ya'yana, kunna atharu lakum, ku aura ku zauna da mata. Kunna atharu lakum shine mafi tsarki gare ku. Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni a gaban baki. Yace don Allah kar ku kunyata ni a gaban mutanen. Suna tsaye, ya ce musu alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba shiryayye ɗaya da zai bar wannan gun? Ƙalu, sai suka ce mishi laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, kai ka san ba mu da bukatan 'ya'yanka mata da kake cewa mu aura, wa innaka lata'lamu ma nuridi. Suka ce ka san me ya kawo mu. Ya sani ko bai sani? Kala sai ya ce musu law anna li bikum quwwa, ya ce inda ina da ƙarfi da zan yi buga in buga da ku, au awi ila rukunin shadid, ko ina da wani majingina, wata jama'a da za ta taimake ni na fiskance ku, ya ce yau da sai inda ƙarfi na ya ƙare. Waɗannan mala'iku sai suka ga hankalin annabi Lut ya tashi. Ƙalu ya Lutu, sai suka kira shi suka ce mishi ya Lut, inna rusulu rabbik, suka ce muku mala'iku ne. Ba takurin kus ba, ba ƙarshen iskanci ba kenan. E mai neman mata ne ya je ɗauko aljana, ba ƙarshen iskanci ba kenan. Kalu ya Lutu, suka ce mishi ya Lut, inna rusulu rabbik, mu fa manzanni ne na Ubangijinka, mu fa mala'iku ne, lan yasilu ilaik, kai ma ba za su iya ma komai ba balle mu. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Suka ce mishi ka kwashe iyalanka ku fice cikin dare, da asuba da mu yi aiki. Idan dare ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, mu dai mala'iku ne. So yanzu abin da ke gaba gare ka, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, cikin dare ka kwashe duk wanda suka yi imani ku fice. Wala yaltafit minkum ahadun, kar wani a cikin ku ya waiwaya, duk yadda ka ji tashin bama-bamai su wuce. A wata sura Allah ya ce mishi wattabi adbarahum, ka sa su a gaba kai ka bi su a baya. Illam ra'atak, suka ce mishi sai dai matarka, domin matarka tare da su suke tafiya.
Ita ma ta kafirce, ita ma azabar zai shafe ta. Ba dama sun gaya ma Annabi Ibrahim ba? Illa ra'atak, sai dai matarka, ita ko ta ce ba za ta fita ba, kar ka ɗaga hankalinka. Innahu musibuha ma asabahum, duk abin da zai same su zai same ta. Ba Allah ya babu misali da ita da matar Annabi Nuhu ba? Dama sun kafirce ma Allah. Inna mau'idahum subh, time da Allah ya ba mu mu halakar da su, asuba na shiga. Lord ya ce, to wani asuba don Allah? Ku gama aikin nan yanzu. Suka ce mishi, alaisa subhu bi qarib, asuba din ba ta kusa ba? Ai za a ba ku time ne na ku tattara naku ya naku ku fice. To yanzu kai daga karanta wannan don kaga wani mai sabulallen wando, ai ka san ƙaramin dan iska ne. Eh, haka ne, haka ne. Wai a hakan kuma yana makallan kai ne ba kauye. Ka san shi dan iska wata ɗabi'a ta dabbobi take shiga jikinsa. Ibnul Qayyim yayi bayani a cikin Adda'u wad-Dawa. To a Bauchi na tashi, a Bauchi ka tashi. To me ka sani a Bauchi wanda ban sani ba? To ta yaya in wayewan ne zaka ce kafi ni wayewa? Jama'a mun fahimta? Kawai in ka ga mutum na bin Allah, kawai yana taka tsantsan ne, amma ba abin da ka fi shi sani. Haka ne ko ba haka ba? To shi gani yake yi kai ba ƙauye ne, shi ne waye. To ina ya je waye? Ba inda ya je. Rashin kunya ne kawai. Rashin kunya kuma ana zuwa makaranta koya ne? Haka ne. Saboda kan ga mutane kawai taka tsantsan, taka tsantsan. Wani tun ƙarfe 10 sallan azahar zai zo masallaci ya zauna yana karanta. To ba wai bai san Baucin ba ne, kawai ya yarda masallacin ya fi mishi ne. Ya yarda masallacin ya fi mishi ne. Eh, alaisa subhu bi qarib, asuba din ba ta kusa ba. Shine a wata sura Allah ce, wa laqad sabbahum bukratan azabun mustaqir.
بكرة عذاب مستقر.
Allah ya ce sun yi wani irin asubahi.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce sun yi wani irin asubahi da wata azaba mai ɗorewa. To shikenan, Annabi Lut ya fita, kwarjinin mala'iku ya hana su su tinkare su, sun kuma ƙibarin wajen. Shi kuma Annabi Lut ya fice, ya je ya tattara masu imani, sun yi gaba. Ba su san waɗannan da suka tsaya suke jiran ajali ba ne. Falamma ja'a amruna ja'alna aliyaha safilaha.
أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce walamma ja'a amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo, time ya cika. Su ma da aka ce su halakar ɗin, time aka ba su. Allah ya ce lokacin da wa'adi ya cika, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sanya saman garin ya koma ƙasan garin. Yadda ake juya waina haka aka juya ta, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud. Allah ya ce kuma muka musu ruwan gasassun duwatsun jahannama wadda suke sauka cunkus, musawwamatan inda rabbik. Allah ce kuma kowa an yi alaman nashi. Ba dama sun ce mun san kowa ba? Kowa da duwatsunsa, kowa da nombansa, wani shine number one, kowa kowa shine musawwamatan inda rabbik.
Kowa, kowane dutse sai da Allah ya mai alama, wane zai faɗi akan wane, da wannan da wannan na wane da wannan, kowa an bashi namba, aka yi wa duwatsun alama. Haka aka musu ruwan waɗannan duwatsun, ana juya su, ana gasa su. To ba ya wuce ba? Ya wuce, ya wuce. Shikenan, in daɗi aka ji a wannan sabon Allahn, daɗin ya wuce. Yanzu kuma har yanzu, tun ran da aka kifar da su, har yanzu suna cikin azaba bacin zuciya. Ai haka yake, haka yake. Idan aikin alkhairi ne, in kai ya wuce, ya wuce. Yanzu jiya ba kai tarawihi ba? To ya wuce, shikenan. To wadda bai yi ba ma ya wuce. Ita ranar jiyan ba za a dawo mishi da ita a ce ka yi ba, ko yau ya gyara, na jiya da ya wuce. To haka in zina ne ma mutum ya yi, na jiyan da ya yin ya wuce, yanzu kawai ana jiransa ne. To yaushe za ka gama? Yaushe za ka gama? Duk ran da ka yi ba zai wadatar da kai na sauran rayuwa ba, sai an sake, sai an ƙara, sai to yaushe za ka tuba? Kuma gwargwadon ƙara yin, gwargwadon daɗa jarabtuwa da abin. Saboda kamar wanda yake shan sigari ne yana so ya tuba, to kar ya ce sai gobe. Wadda zai sha yau zai sa ya ƙara manne masigarin sama da in bai sha na yau ba. Saboda haka daga lokacin da ka ji za ka tuba, kawai ka tubu daga abu. Duk jinkirin da za ka yi, wannan jinkirin zai ƙara maka wahalar rabuwa da wannan laifin ne. Lokacin da mutum zai tuba, kawai ya taka ma kansa birki. Kawai ka tuba, ka tuba, ka ci gaba da neman taimakon Allah. Lokacin da ka ji abun zai taso ma, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin mutanen kirki. Ka yi ƙoƙarin ka shiga cikin mutanen kirki. Ana wa'azi haka kana ji, kaga ba wata 'yar iskan da za ta faɗo maka tukunna. Da ka koma gida an sha ruwa ka ji, sai ka sake tafiya wani wajen karatu. Ba shi kenan ba? To shi kuma Allah lokacin da ya ga da gaske kake yi, to sai ya shiga cikin al'amari. Wallahi wataran mai shan taban sai ka yi kyamar kai hannu da shi. Shi Allah abin da yake so ya yarda da gaske kake so ka tuba. Da yawan mutanenmu sukan nemi taimakon Allah akan al'amuransu, amma saboda ba su ɗauki abun da gaske ba, shi yasa Allah ke watsi da su. Shi yasa Allah ke watsi da su. Wata ce alfasha ya shiga tsakaninku, ko wani ne alfasha ya shiga tsakaninki da shi, ka ji zafin abun, ka ji ciwon abun, kana so ka tuba ka bari, ka damu, kana so ku rabu, kana so ka daina, amma har yanzu ga numban wayanta a cikin wayanka. Ka shirya rabuwa da ita? Baka shirya ba, baka shirya ba, baka shirya ba, baka shirya ba. Amma ta ko ta ina ka yi blocking ɗinta, ki yi blocking ɗinsa ta ko ta ina. Wannan alama ce na kuna son ku bari. Amma kana cikin mabarnata ka ce kana so ka bari, ba zai yiwu ba. Shi yasa wancan mutumi da muka kawo kissansa, wanda ya kashe mutane 99, ya ƙara da wani daga wani mutumin kirki, wani bawan Allah, da malamin da ya zo ba shawara ya ce, ai nan kana tare da inda barnan ne take. Ya ce ka bar nan ka tafi waje kaza, mutanen kirki ne na ƙwarai, bautan Allah da da'a ma Allah, ka shiga cikinsu. Shikenan ya kama hanya. Kaga ai ya nuna da gaske yake yi. Allah sai ya karɓi tubansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa qalu, suka ce, la takaf wa la tahzan, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, Inna munajjuka wa ahlaka, suka ce lallai mu za mu tseratas da kai da iyalanka, illam ra'ataka, sai dai matarka, kanat minal gabirin, ita tana daga cikin waɗanda za su wanzu a cikin azaba. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min sama, suka ce lallai za mu saukar akan mutanen wannan alƙaryan wani narkon azaba, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke, saboda fasikancin da suke. Wannan jawabin da suka ma Annabi Lut, inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, suka ce za mu tseratas da kai da jama'arka, matarka ce kawai za ta rage daga cikin waɗanda za mu halakar da su, za ta rage a cikin waɗanda za mu halakar da su, mana ita ba za ta fita ba. Haka da yawa malaman tafsiri suka ce lokacin da ya ce a fita duka ya ɗebi iyalansa, matar tana ciki. To ita kuma tun da ta ga baƙi sun zo gidan, yayi za a yi sun zo gidansu su tafi su bar su, me suka zo yi? Ita tana so ta ga kwakwaf. Har an fara tafiya sai ta kawo wani excuse cewa to dama sun ce mishi ita kan dama tana ciki. Kawai sai ya ce mata to shi ke, ai shi ya san me zai faru. Tana zuwa ana daga alƙaryar, tana zuwa ana daga alƙaryar. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqarya, lalle mu masu saukarwa ne, za mu saukar akan mutanen wannan alƙaryan rijizan minas sama'i, narkon azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Allah sai ya ce walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan. Allah ya ce haƙiƙa mun bari a cikin wannan alƙaryan aya bayyananna, ma'ana abin wa'azi, liqaumin ya'qilun. Allah ya ce amma ga masu hankali. Wanda ya ji wannan kissan ya kuma shiga harkan bin maza. Walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan, Allah ya ce mun bar aya bayyananniya, ma'ana mun bar abun ɗaukan izna, abun ɗaukan wa'azi a wannan alƙaryar a fili, liqaumin ya'qilun. Allah ya ce ga mutanen da suke da hankali, ga mutanen da suke da hankali. To shi mai hankali yakan yarda cewa hankalinsa abin da ya kamata ya ja shi zuwa ga abu mai amfani, ya kuma jaye shi daga abun da yake mai cutarwa. Amma lokacin da aka ce kana da hankali amma ba ka iya zuwa zakke ma abun da yake mai amfani, kuma ba ka iya ƙaurace ma abun da zai cutar da kai, ina hankali? Ai dalilin da yasa in aka tura yaro makaranta sai ya yi kilawai, ai saboda bai da hankali ne, ai bai san makarantar ba ne, shi bai da tunani akan future sai a ce ba ka da hankali. To kai kuma masu taban, masu rubuta taban na cutarwa, kuma ka kunna kasha, akwai hankali? Su.